Ga kuɗin wannan, wannan ya fi su kuɗi. Me yasa ya fi su kuɗi? Saboda ya fi su sauri. Shi fa aikin yana iya gama awa 3 ne shi kaɗansa, so anan ma zai fi su aiki. Shi yasa ya samu 5,119. Wanda ya biyo bayansa a samun kuɗi shine wannan, shi kuma shine mai iya gama aikin a awa 4, shine 3,989.3, kobo 30 kenan. Sai na ƙarshe mai awa 5, wannan na tsakiyan kenan, 3,191 da kobo 40. So kun ga yadda ake raba kuɗi. Ma zai taimake ka raba musu kuɗi. Next logical. A cikin bidiyon mu ne kuma mun zo ne mu koyi logical video mu na 18. Na zo muku da wani tambaya mai kama da tambayan da muka saba solvawa, amma akwai ɗan ƙari a cikinsa. Saboda wannan tambayan har da case ɗin raba kuɗi. Farko logical video mu na 18 aka ce a job can be completed by three men in 3 hours, comma, comma, and 4 hours respectively when working alone. Wai wani aiki ne mazaje guda uku za su iya gama aikin, amma kowanne namiji sai aka ba da lokacin shi. So abin da ake nufi shine idan mutumin farko ne zai aikin shi kaɗansa, ka ɗauka gona ne, mutumin farko shi zai nome shi kaɗansa, to awa 3 zai ɗauke shi. Zai iya gonan shi kaɗansa awa 3 ya nome komi. Wannan mutumin shi kuma idan shi kaɗansa ne zai aikin, awa 5 zai ɗauke shi. Wannan kuma shi kaɗansa ne zai aikin, awa 4 zai ɗauke shi. Shine ma'anan when working alone, idan kowa shi kaɗansa zai aikin kenan. Sai aka ce if they work together, idan suka yi aiki tare, suka haɗa kai su ukun da su yi aiki tare, how long will it take them to finish the job? Awa nawa zai ɗauke su su gama aikin? Tambayar mu na farko kenan. Tambayar mu na biyu kuma, if they receive 12,500 for completing the job, idan aka ba su naira 12,500 a mazamin kuɗin su bayan sun gama aikin kenan, how should the money be shared? Be shared ya kamata ya zama, ina ji be shared. I think this English supposed to be shared among them. Nawa ya kamata su raba kuɗin? Nawa da a raba kuɗin a tsakaninsu? So bari mu fara tambaya. Tambayar farko kan na san yawancin ku inda kuna bibiyan channel ɗinmu nan kun san yadda muke solve shi, saboda muna solve shi ne ta wani hanya kamar haka. Sai mu ce rate wannan na farko, rate ɗin shi shine work gonan guda ɗaya over awa nawa da ya gama shi kaɗai, awa 3, rate ɗin mutumin farko. Mutum na biyu rate ɗinsa shine 1 over 5. Mutum na uku rate ɗinsa shine 1 over 4. Rate abin da ke nufi shine mai gama wanda zai iya aikin gonan awa 3, abin da ke nufi shine a kowane awa ɗaya yana nome kaso 1 bisa ukun gonan ne. Da gaske ne, ga gona a nan misali, zai iya nome ta awa 3 duka. Ma'ana dai shine duk awa ɗaya na iya nome kaso 1 bisa ukun gonan, shine ma'anan 1 over 3 ɗin. Work ɗin gonan guda ɗaya ne, 3 kuma time. So shine wannan ma ga rate ɗinsa, wannan ma ga nashi haka. So sai mu haɗa rate ɗin, sai mu ce 1 over 3 plus 1 over 5 plus 1 over 4. LCM ɗin wa'innan lambobin da na koyar da nemo LCM ya kai su 50 a channel ɗin nan. Sai mu saka 3 a nan saboda ya kashe wannan, wannan ya zama 1. Ka saukar da 5, ka saukar da 4, ba ruwanka da wannan, ci gaba da sauko da wannan zakai. Mu kawo 5 dan ya kashe wannan, wannan sake sauko da shi 5 a nan sau ɗaya, 5 zai shiga cikin 5 sau ɗaya. Kaman ka ce wannan 5 ɗin divide by wannan, 1 zai baka, sai ka sauko da 4, sai ka kawo 4 saboda ya kashe wannan, 1 ya sake saukowa, 1 ya sauko, 4 ɗin nan divide by wannan, 1 zai baka. Wayannan su ne LCM ɗinka, shine 3 times 5 times 4, wanda zai baka nawa nan? 15 ne times 4, 30, 60. 60 shine LCM ɗinmu. So sai mu sa 60 haka nan. Sai mu ce sau nawa uku zai shiga cikin 60? Uku zai shiga cikin 60 sau 20 ne. Sai ka ce 20 ɗin sau ɗayan saman nan, 20 sau ɗaya 20. Biyar zai shiga cikin nan sau 12 ne, 12 sau ɗayan saman nan 12. Hudu zai shiga cikin nan sau 15 ne ko? Sau 15 ne. 15 sau ɗayan nan 15 ne. Sai mu haɗa wayannan lambobin. Idan muka haɗa su zai bamu 20 a haɗa da 10, 32, 37, 47. So muna da 47 over 60. Wannan shine rate ɗinsu dukan da su yi aiki a tare. Idan kana neman time ɗin da zai ɗauke su, dama formula mu ya ce rate equal to mene? Work over time. So sai ka ce rate ɗinka, ka samu rate, wannan shine rate ɗinsu duka, 47 over 60 shine a mazamin R ɗin nan. Work, aikin gonan guda ɗaya ne, sai ka sa 1 over time, muna neman time t, sai ka yi cross multiply. T times wannan zai baka 47 t ne.
Equal to 60 times 1 zai baka 60 ne. Me ya hana T zama shi kadai? Wannan damuwa. Sai ka ce divide both by damuwa. So zai baka T equal to 40, 60 over 47. Amsar mu shine 1.27, 1.27 hours. So yanzu bari mu kalla me 1.27 hours yake nufi. Wannan time din mu awa ɗaya, muna da awa ɗaya, shine wannan 1 ɗin. Me 27 kuma muna neman shi a minute, sai mu ce 0.27 times 60, saboda minti 60 shine awa ɗaya. Ina so in san mintuna nawa ne. So nan kun san dama nan 1 hour ne ko? Bari mu nemo minti nawa ne, sai ka ce wannan times wannan. So amsa mu ya bamu 16.2, ka yadda 0.2 16 ne. So awa 1 da minti 16, 1 hour 16 minutes. So shine 1 hour 16 minutes. Ya fi zama mai kyau akan anan. Zai ɗauke su awa 1 da minti 16 dukan suka haɗu suka aikin. Nawa za su raba kuɗi? Nawa za su raba kuɗin? To inda case ɗin yake kenan yanzu. In za su raba kuɗi kuma, kar ku manta, mutum na farko mun ce 1 over 3 ko? Mutum na biyu mun ce 1 over 5 ko? Mutum na uku mun ce 1 over 4. In za su raba kuɗi shine kai clearing fraction ɗin nan, ka kori fraction. Mu cire fraction. Ta yaya za mu cire fraction? Dama mun nemo LCM ɗazu, mun ce LCM equal to 60 ko? So anan sai ka ɗauko wannan number 1 over 3 ɗin nan, ka yi timesing nashi da 60. Ka ɗauko 1 over 5, ka yi timesing nashi da 60. Ka ɗauko 1 over 4, ka yi timesing nashi da 60. Duka ba wahala. Kawai daidai yake da ka ce 1 times 60, amsan da ya baka divide by 3. 1 times 60, 60, divide by 3, 20. 1 times 60, 60, divide by 5, 12. 1 times 60, 60, divide by 1, 15. Wannan shine ratios ɗinsu. Mutum na farko shine mai wannan, na biyu shine mai wannan, na uku shine mai wannan. Sai ka ɗauko na farko, ka ce 20, wannan 20 ɗin kenan. Sai ka ce over, sai ka yi 20 plus 12 plus wannan 47 ne in ba ku manta ba. Sai ka ce times kuɗin da aka ba su raba, 12,500. Ya da kai wannan aikin? 20,000 ɗin nan sau wannan kuɗin. In ka samu amsan, sai ka raba shi gida 47. So zai zama 20 sau 12,500 a raba shi gida 47. Amsan mu rubuta nan. Amsan mu shine 5319.14, kuɗin wannan kenan. So sai mu nemi kuɗin na biyu. Kuɗin na biyu shine menene ma, 15 ne ko? A'a, ba 15 bane. 12 ne ina ji. Na biyu shine mai 12. So 12 over mene? So 12 over 47 times kuɗin su duka, 12,500. Sai mu sake yi 12 times number nan, 12 times 12,500 over 47 ɗin nan. Sai mu kalla nawa kuɗin wannan. Amsan mu shine 3191.4. Shi ma nashi kenan. Saura mutum na uku na ƙarshe shine mai 15 ɗin nan over 47 times 12,500. So 15 times 12,500 over 47. Kai nan times nan, kai ka raba wannan. Amsan mu shine 3989.3 ko point wani abu. So wannan shine amsosin kuɗaɗen su kenan. Kun ga kuɗin wannan, wannan ya fi su kuɗi. Me yasa ya fi su kuɗi? Saboda ya fi su sauri. Shi fa aikin yana iya gama awa 3 ne shi kaɗansa. So anan ma zai fi su aiki. Shi yasa ya samu 5,119. Wanda ya biyo bayan sa a samun kuɗi shine wannan. Shi kuma shine mai iya gama aikin a awa 4. Shine 3,989.3, kobo 30 kenan. Sai na ƙarshe mai awa 5, wannan na tsakiyan kenan. 3,191 da kobo 40. So kun ga yadda ake raba kuɗi. Ma zai taimake ka raba musu kuɗi. Next logical video mu zan kawo wani question ne na rabon kuɗin, amma rabon kuɗin ba irin wannan ba. Kuma zan yi bayani akan me yasa rabon kuɗin wancan bidiyon ya zama ba irin na wannan bidiyon ba. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ku mana liking, ku yi following, ku yi subscribing, ku yi comments. Mun gode.